Da ku. Ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro, wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio kan talabijin da kuma ke ba ku dama ku shigo cikin shirin, wanda muke kasancewa da malam kai tsaye a cikin zauren nasa domin ba da fatawa da kuma bayanan da kuma na Abubakar Yahaya. Kamar kullum muke jagorantar gabatar da wannan shiri. A yanzu ma mun zauna kuma malam ya kimtsa domin wato ɗora daga inda muka tsaya amma sun da cikin ya kan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba kuma kai tsaye za mu je ga malam ɗan domin ya mana matashiya a cikin wannan shirin inda za mu saurari inda suke mana cikin Allah ya mu zan ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala ala ayyati hali, bisa kowane irin hali, kamar yadda ya zo a cikin tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya samu yana gode ma Allah, idan ma bai samu ba yakan ce alhamdulillahi ala kulli hal. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa kowane irin hali da ake ciki. So abinda dai za mu ja hankalin mutane, kusan abinda muka saba jan hankalin mutane ne a kansa. Kullum muna ta maimaita abubuwa cewa laifuffuka suna samar da illoli da dama a cikin rayuwa. Kuma shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawa domin su yi wa mutane gargaɗi kuma su daina munanan ayyuka, saboda ta wannan hanyar ce ake samun shiryawa da Ubangiji kuma ake samun abin da ke wajen Ubangiji. Masu magana magabata suna cewa la tanalu ma inda Allahi illa bi ta'ati. Ba za ka samu abin da ke gurin Allah ba sai da ya masa da'a. Kuma ba mai ma Allah ba, ko mutane da suke rayuwa, idan ba wato kana yi wa mutum da'a ba, da wuya ka samu abin da ke hannu. Ballantana Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun tsinci kanmu cikin wani irin yanayi. Kuma abin da muke faɗa wa mutane kullum shi ne, zunuban nan idan ba a tuba an daina su ba, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai daina yi mutane wato abin da ake ba. Saboda Allah yana da sifofi iri guda biyu, wato akwai sifa ta yarda, wanda kuma duk Allah ya yarda da shi to zai saka mishi cikin sauƙi da rahama. Amma ba zai hana a wannan duniyar ka shiga cikin wahalar zunubi masu zunubai ba. Saboda haka kuma Allah yana da hali na fushi. Yana fushi da waɗanda suke masa abin da ba shi kenan ba. Idan kuma ya fushi da su, yakan saukar musu da abubuwan da ba za a ji daɗin su ba. Idan kuma ya saukar, ba a kansu ne kaɗai zai tsaya ba. Qur'ani yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina da in ta taso ba wanda suke zalunci kaɗai suke samu ba. Malam Abubakar, abubuwa sun kai yadda suka kai. Wato tsada ta kai, abinci ya yi tsada, kuɗi ba su samuwa, aiki bai samuwa. Bayan ana cikin wannan, Allah ya kawo wata musifa ta man fetur, ita ma ta zo ta dannabi mutane. Allah kuma bayan wannan ya sake kawowa wani bala'i na rashin wuta. Bayan wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo zafin sa ya zuba a duniya. Wannan yankin zafin sa ya kai zafi. To, Malam Abubakar, wannan ga mutumin da yake numfashi yake tafiya a bayan ƙasa. Rashin man fetur ya zame masa azaba. Rashin wutar lantarki ya zame masa azaba. Zafin da Allah ya zuba a duniya ya zame masa azaba. Rashin ruwan sha ya zame masa musiba. Amma har yanzu Malam Abubakar, duk wannan bala'i mutane ba za su yi istighfari ba su ba. Yanzu duk a wannan halin sai wani ya zo ya ce maka ka tuba. Yanzu ko ba a faɗa ba, mutane mazinata ba za su daina zina ba. Mashaya masu shaya ba za su daina ba. Masu kashe rayuka yanzu ba za su daina ba.
Masu yin zina ba za su daina ba yanzu. Masu buɗe gidaje na haram wadda ake bacal ma Ubangiji yanzu ba za su daina ba. Yanzu sai wani ya zo ya ce a daina wannan abu, duk wannan wahalar da muke ciki, mu ba mu da hankali. Ubangiji fa cewa ya zan ɗanɗana muku ko za ku dawo. Yanzu yana ɗanɗana wa mutane ko za a koma. Jiya nake magana da wani nake cewa mun yi kama da wani mutum wanda annabi ya ba da labarinsa, amma ta gefe guda ba mu yi kama da shi ba. Ta inda muka yi kama da shi shine matafiyi ne shi, yana kan raƙuminsa. A cikin daji ya ga ya kamata ya tsaya ya huta. Raƙumin nan abincinsa yana kansa, ruwan shansa yana kansa, duk wani gatarsa da ka sani yana kan wannan abu. To yanzu duk gatar mu tana kan ruwan nan, tana kan wannan wutar lantarki. Ko? Ya zo ya kwanta gindin bishiya sai raƙuminsa ya kama yawo ya tafi ya. Ya farka daga bacci ya tashi ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya bai samu raƙumin ba. Sai ya dawo gindin bishiya ya saddakar ma Ubangiji ya miƙa kansa yake zai mutu. Saboda babu abinci, babu ruwa, babu kuma dabbar za ta iya ɗaukansa zuwa. Ka kwatanta, ba ka da man fetur ɗin da abin hawanka zai ɗauke ka, ba ka da ruwan sha, ba ka da inda za ka samu abinci. Kaga ta nan mun yi kama da wannan mutumin ta ko ina mun yi kama. Amma sai dai shi sai ya koma gindin bishiya ya koma wajen Allah. To bambancin mu da wancan yanzu mu mun ƙi mu koma wajen Allah. Mun bambanta da su. Mu bambancin mu yanzu mun ƙi mu koma gun Allah ne, har yanzu zunubin muke. Amma shi da ya ga dabbar babu, abincinsa babu, ruwansa babu, yanzu babu abinci, mutane suna cikin yunwa. Babu ruwan, mutane suna cikin wahalar ruwan. Babu abincin, mutane suna cikin wannan yunwar. Ga zafin rana, shi ma zafin ranar ne ya tsayar da shi a inuwa. Bacci ya ɗauke shi raƙumin mutum. Da ya tashi ya ga ya nema, ya nema bai samu ba, sai ya koma wajen Allah. Da ya koma wajen Allah, sai Allah ya dawo da raƙumin. Mu kuma yanzu ba mu da ruwan, ga babu wutar, babu abincin, ga tsadar, kuma Allah ya kawo zafin, kuma duk da haka zunubi ake. Duk inda ka samu gungun mutane yanzu in ba a yi sa'a ba gulma ake. A koma ma Allah ma ba za a koma masa. Saboda haka mu wasu irin mutane ne ba mu kama da wancan ba ta wasu gurin, ta wani gurin ko mun yi kama da.
Gaskiya ne.
Har yanzu Malam Abubakar a ce maka yanzu a irin wannan yanayi, ko ba a gaya maka ba yadda kake jin zafin duniyan nan, ina ga mutumin da yake cikin kabari yanzu babu window a ɗakinsa, sannan babu katifa a ɗakinsa inda yake kwance, babu filo, babu wata shimfiɗa, sai fa abin da ya aikata. Yana kuma cikin wannan, kuma an kai shi bayan gari, kuma yana cikin wannan ƙasar, ga zafin ga komai. Amma har yanzu a ce ba mu azanci mu koma wajen Allah ba. Ubangiji ya ce, ina ɗanɗana muku musifa ne, wato la'allahum yarji'una, ko cewa za ku dawo ku tuba. Amma yanzu mai cuta ya sake buɗe sabuwar ƙofa. Yanzu daga an ce maka, yanzu za ka samu sanadiyar kila rashin man fetur ɗin nan, akwai wani dalili wataƙila. Sanadiyar rashin wannan wutar, akwai wani dalili wataƙila. Sanadiyar abubuwan da muke cikin nan, akwai wani abu da za ka samu ɗan adam shi ya haddasa shi da kansa. Ya yi ma kansa mugunta, ya yi ma ‘yan uwansa mugunta, ya hana ‘yan uwansa jin daɗi, ya hana kansa jin daɗi. An ce duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to ai shi ma ba zai bacci ba. To ba ma tausayin kanmu. Kuma dama manzo Allah ya ce, wato idan zunubi ya kai zunubi, to zan kawo musibu iri daban-daban. Waɗansu ma ko an tada mutanen da suka mutu za su ce ba su taɓa sanin irin wannan bala'i ba. ‘Yan uwanmu da suka wuce, in za a tada su ba za su san irin wannan musiba. To, hanya dai guda ɗaya ce tal ta rage wa malami.
Na'am.
Duk wani mutum da duk masana, professor kake a jami'a, jahili kake a kasuwa ko a kan titi, Malami kake a gidanka ko a anguwa ko a gari ko a ƙasa, mai kuɗi kake a anguwarku ko a ina ne, duk dabara ta ƙare.
Mm.
Wallahi ba wata dabara yanzu, la malja wa la manja minka illa ilayka.
Mm.
Ba mafaka, ba gurin ɓuya, ba inda za mu shiga, ba yadda za mu yi mu kawar da kanmu, mu tunkuɗe mu kanmu halin da muke ciki, ba mu da mai taimakon mu sai dai mu koma wurin Allah. Wani malami ya ce shi sha'anin Ubangiji ba ɗaya yake da sha'anin sauran halittu ba. Yanzu in ka ji tsoron ɗan sanda, to sai ka gudu daga inda yake.
Na'am. Mm.
In ka ji tsoron gobarar wuta, sai ka gudu daga inda take.
Ƙwarai.
Idan ka ji tsoron wata musifa inda take, sai ka gudu daga wajen.
Mm.
To idan ka ji tsoron Allah kuma gunsa ake komawa.
Allahu akbar.
Shi ba a gudunsa. Amma duk abin da ka sani a duniya wanda yanzu ka ji tsoronsa, to gudunsa kake.
Guje masa ake.
In ka ga maciji kana tsoronsa, gudu za ka yi.
Mm.
In mota ce ta karkato ka ganta ba yadda take, to gudu za ka yi. Duk abin da ka sani kana jin tsoronsa, in ya fuskance ka gudunsa ake. Amma shi Allah in ana jin tsoronsa gunsa ake zuwa, ba a gudunsa. To da in ka guji Allah to ka guji inda rahama take. Da haka in kana jin tsoron Allah koma wajen Allah, in baka jin tsoron Allah juya masa baya. To yanzu abin da muke ciki kenan, mutane sun juya baya. Kaga dai zina ana yi, maɗigo ana yi, shan giya ana yi, tauye kwanon awo ana yi, ana luwaɗi, ana maɗigo, ana kashe rayuka, ana komai.
Mm.
Mutane abin da ma yake baka mamaki ba sa kuka da kansu, su yi kuka su ce kai gaskiyar magana muna yi ma Allah laifi, ya kamata a ce mun daina. Tunda ai ko dokokin gwamnati ana jin tsoron su ko?
Mm.
To amma yaya ba a iya risina ma Ubangiji ko da wasa? Yanzu ko a majalisa aka zauna ana zance, ko a bakin titi ko a bakin kasuwa ko evening show ko wani wane ne da duk ake, akwai wanda zai fito ya ce kai mu ji kunyar Ubangiji mana mu daina wannan abu.
Mm.
Akwai wanda yake. Kuma akwai wanda ya zauna ya ce to tun da dai laifuffuka su suke kawo waɗannan abubuwa, ni yanzu na daina zina, na kuma daina luwaɗi, na daina cin riba a kasuwa, na daina ɓoye kaya don in azabtar da al'umma, na daina musu tsadar.
Mm.
Akwai wanda ya fito ya daina yin wannan saboda Allah, ya yi tawassuli da aikinsa ya gaya ma Allah mu samu sauƙi.
Da wahala.
Babu. To kaga kenan ai ba a kama hanya ba, kuka ne in dai da baki ne to ai ta yi, in dai da baki ne ba za a tuba a daina ba, to ai ta yi. Shi kuma Allah yana da hanyoyi, akwai musifar ma da ba mu santa ba yanzu tana ɗaure, in Allah ya ga dama kunto ta zai. Wallahi sai wahala ta zo ake iya sanin ta ai. Ubangiji yana da abubuwan da zai azabtar da ɗan adam barkace waɗanda ba mu san su ba, hanyoyin daban-daban ne. In ya ga dama sai ya sa maka tsoro, in ya ga dama ya hana ka zaman lafiya, in ya ga dama ya tayar maka da hankali, in ya ga dama ya sa maka kwaɗayin wani abu, kai ta kwaɗayinsa kuma sai ya hana a samu abu.
Mm.
Kai ta kwaɗayin kuɗi sai ya hana a samu kuɗi. Allah ba abin yadda ba yadda baya yi ya azabtar da mutane. Saboda haka mutane hanyar guda ɗaya ce tal ta rage, wallahi take koma zuwa ga Allah. Duk wani mai karatu, duk wani Alhaji mai kuɗi, duk wani wanda ya iya lissafi, ko shi akawunta ne ko wane ne ya iya haɗa lissafi, da wani wanda duk yake jin yana da wasu dabarbaru, duka ba sa ci sai in Allah ya ga dama.
Sosai.
Shine la sahala illa ma ja'altahu sahala.
Na'am.
Babu sauƙi sai abin da ka saka shi ya sauƙi. Babu tsanani sai abin da ka ga dama ya tsanani.
Mm.
Shi yasa akwai sauƙin da in Allah ya ga dama sai ya mai da shi tsanani. Mutum yakan sai tumbin saniya da kansa a masa farfesu ya ci ya kuma tsure, kaga yana tsammanin jin daɗi amma sai a azabtar da shi da wannan abu. Shi Allah haka in ya ga dama haka yake. Da wayonmu da komai da hankalinmu da muna jin mu masu ilimi ne da technology da mun ci gaba da komai, in Allah bai sa mana sauƙi ba ba za mu samu sauƙi ba.
Mm.
Technology kansa sai zama muku musifa. Abin nan ilimin ku sai ya dawo musifa. Dukiyar ku in na ga dama sai in mai da ita ta zama masifa.
Mm.
Abin da kuke da shi in na ga dama sai in mayar da shi musifa. Sai abin da na ga dama ya sauƙi shi nake sawa ya sauƙi.
Abinda ban ga dama ya sauƙi ba, ba zai yi sauƙi ba. Abinda ku duk kuke tsammanin sa sauƙi ne, in na ga dama sai in mayar muku shi wahala. To haka rayuwa take malam. Amma Allah ya saka ka'ida, in kun tuba zan gyara muku.
Mm.
La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Mm.
Zan canza musu wani abu da ne musu na ni'ima ba, ba ta dawo azaba a kansu, sai in su ne suka canza. Mutanen kuma sun canza, ai mun canza.
Sosai.
Ba mu da alkawari a tsakaninmu, ba mu da amana tsakaninmu, ba mu da duk abun, mun iya ha'inci, mun iya gishu, mun iya gaba, mun iya kiyayya, mun iya ƙago ƙarya, mun iya ƙazafi, mun iya cin mutuncin kowa, mun iya menene, mun iya sata, mun iya ha'inci, duk mun iya. Kowa ya ƙware, sai ɗan kaɗan. Ba zai bar mu ji daɗi ba. Wallahi ba zai bari. Shi sai ya ga dama ake jin daɗi. Shi sai ya ga dama ake samun sauƙi.
Mm.
Shi in bai ga dama ba tsanani ake samu. Shi in bai ga dama ba tsanani za a yi wa mutane. Haka Allah yake, la sahala illa ma ja'altahu sahala. Babu abin da yake da sauƙi sai abin da ni na sa shi ya zama mai sauƙi. Saboda haka da ruwa Allah zai wa mutane azaba. Da kuɗinka Allah zai ma azaba da kuɗin in Allah ya ga dama. Kuɗin zai zama fitina su hana ka bacci. To babu abin da ya kamata mu yi da muƙaminka, in Allah ya ga dama sai ya juya muƙamin. Duk wanda kake muƙamin a kansu ya hana ka jin daɗi. Ko ina ka shiga sai a zage ka, ko ina ka shiga. Allah ba abin da bai iya ba. Dan haka kada ka yi tsammanin wai samun duniya ba bin Allah cin nasara ne ko kaɗan.
Mm.
Samun duniya ba bin Allah wato matsala ce. Dan haka ɗan adam sai ya bi Allah sannan yake iya samun sauƙi. Dan haka shawarar mu gare ku al'umma, da barbaru duka an yi su, masu kuɗi sun yi tsada, azumi ya wuce ba su yi kuɗin ba.
Mm.
An gama, an gama azumi ba su yi kuɗin ba.
Mm. Mm.
Kuma na baɗi ma zai dawo in dai ana da rai, kuma ba za su yi kuɗin ba, saboda duk mugunta ce, kuma Allah ba zai barka ba, kai ma ba za ka ji daɗin ba.
Gida.
In mulki ne kuma an yi na farar hula, an yi na baƙar hula, in akwai baƙar, in koriya ce ma dai an yi, yanzu saura jar hula ta shigo.
Mm.
Ko? Ita kuma danja ce ai kenan ko?
Nan da ƙwarai da.
To, saboda haka idan mulki ne ba wanda ba a gwada ba, demokuraɗiyyar an gwada, sojan an gwada, komai an gwada, me ya rage? Allah za a gwada, shine a koma masa. Amma duk wani abu da ka sani ba zai yi ba. Ƙarya ce kuma ƙirƙira ce kuma ba za ta ɗore ba. Wallahi in ba Allah ya ba za ta ɗore. Babu yanda za a yi a ɗore. Saboda haka Allah kaɗai shi ne, ba da baki ba.
Mm.
Sai da ayyuka da canza abubuwa da komawa zuwa ga Allah da tuba, wannan shine yake iya fitar da mutane daga irin cikin halin da suke. To, yanzu a wannan tsada irin wannan zafi da ake zuwa, Abubakar, idan Allah bai zubo da ruwansa ba daga sama, mutane suka yi noma, to gonakan ma an fara ƙwace, wasu jihohin ba a iya noma.
Ya zama matsala. Mm.
Ka gaya mu inda muka fuskanta. Man fetur ɗin nan ko tsinuwar da mutane suke yi, an yi wasa kafewa zai yi.
Na haula.
Ba abin da Allah ba zai iya mutane ba wallahi, ina gaya muku komai Allah in ya ga dama. Yanzu kwana biyu da ya rusa wutar ina ake?
Mu ba ma yin fata mai kyau ne ma wa kanmu, ni shi ne ma babban.
Kuma to ai shine babu tafa'ul, abin da ake kira tafa'ul. Tafa'ul shine kullum kai fatan alheri. Ana na taɓa baka misali a nan, nace maka yanzu da za a ce yanzu za a naɗa wani limamin unguwar ku zama kwamishina.
Mm.
Misali, gwamnati ta kira shi. Duk kirkinsa da yadda mutane suke bin sallah, in dai an rantsar da shi ko bai shiga ofis ba, sai mutane sun fara cewa ƙarya yake da ba gaskiya yake ba.
Mm. Mm.
Saboda ba a ma fatan alheri. Kuma na gaya maka ko suna ne, ko suna aka sa maka in dai ana yawan kiran sunan to kamar addu'a ake. Bakunan mu sharrin su yayi yawa.
Mm.
Ba mu da faɗin alheri. Wani yanzu in ya buɗi baki sai ya tsine ma nefa, ko?
Mm.
Wani ya buɗi baki ya tsine ma wani. Wani in ya kalli yayi abin nan ya tsine wa minista, ko ya tsine ma gwamnan su, ko ya tsine ma, ta yaya kana ta tsine ma abu, ta yaya Allah zai kalle ka ka samu sauƙi? Baka fatan alheri. Ana ba da misali, ina jin ko a nan. Na shiga taxi da Balarabe.
Mm.
Muka je aka sauka. Ya biya kuɗi sai ta godiya ma direban taxi. Sai wani baki yana kusa da ni sai ke cewa me na godiya?
Bayan kuɗinsa ne?
Eh, bayan kuɗin sai ya biya.
To.
Shi ne sai na tambaye na ce to kai me yasa kake godiya? Ya ce ai wannan motar an saye ta sama da miliyan 1 misali.
Mm.
Ya ce ni kuma yanzu naira 100 na bayar kuma na hauta Aka tuƙo ni aka kawo abin miliyan guda ya yi amfani a kai na iso da ni inda nake da kuɗi na da bai wuce naira 100 ba, ba zan gode ba. Shi wadda kuɗin san ya saya ya saya, gashi dai neman kuɗi yake, dole in gode masa don ya taimake ni ta wani guri.
Ikon Allah.
Ka dubi yadda yake da wannan tunanin. Mu yanzu bawa ma mutum za ka yi, ka ɗauka ma ka bawa mutum, sai wani ya je ce Allah ne ya kwata mana ba yadda ya iya.
Mm.
Madadin ya fatan alheri fa, ya ce Allah ya taimaki mutumin nan gobe ma ya ƙara. A'a, ba zai yi godiyar ba. Allah ne ya kwata mana. Ai haƙƙinmu ne, wai haka zai fara.
Haka. Mm.
Yasa kullum matsiyata suke yawa. Kullum ƴan bala'i suke yawa. Kullum musifar mu take yawa saboda bakunan mu ba su da fatan alheri. Ka ɗauki alheri ka ba mutum amma ba zai iya godewa ba. Ka ɗauki dukiya ka ba mutum. To yanzu dai wannan ba kyauta aka kai shi ba.
Mm.
Amma abin da yake lissafi shine wai wannan motar inda ba a saye ta ba, mai kuɗi bai amfani da dukiyarsa ba, ina zai samu a kawo shi akan naira 100?
Kuma gaskiya ne.
Kuma gaskiya ne. Saboda haka yi ta godiya, Allah ya ƙara arziki, domin zai ci amfanin arzikin.
Mm.
To yanzu wani in ya shiga, to in an je wajen biya ma ba zai biya ba tukunna. In da naira 100 aka da shi sai ya cire 50 ya ce iya kuɗinsa kenan. Kuma a rigima da shi.
Shi kenan. Mm.
Daga ƙarshe mai motar in ya matsu ya ja masa Allah ya isa ya tafi. Shikenan yana ganin ya ci gaba, sai ya soke 50 ɗin ya yi gaba, yana ganin kamar ya ci gaba. Baka ci gaba ba wallahi.
To.
So haka bakunan mu suke duk akan shugabannin ma, duk aka rayuwa haka take. Yanzu wani ya kalli tunda baya kasuwa, an taɓa shekarun da yawa nan baya wata gobara ta tashi a cikin kasuwar Gombe.
Mm. Mm.
Wallahi mun je mun kai gudumawa ne, mu ƴan gudumawa ne muka je, ga dukiya tana ci, dole bakin ciki ya dame ka saboda dukiya ne take kona. Amma wani yana gefe sai cewa ke maganin su kenan.
Mm.
Wannan jin kunne na ne fa, nace masa kai me yasa kake faɗin wannan magana? Nace dukiya ba a mata haka ai.
Mm.
Ta wani ne amma za ta taimake ka, don inda za ta taimake kan baka sani ba.
Mm. Sani ba ƙwarai.
Waya ba sa cire zakka ne, cewa gaya maka? Ka ji sharri malam. Nace wa ya gaya maka ba sa cirewa? In an cire zakkar sai an zo gidanku an gaya maka?
To.
Duk haka muke mummunan zato da mummunan sharri haka ake kai. Saboda haka talaka in ya kalli mai kuɗi na masa mummunan fata, shi mai kuɗin ma bai san da shi ba.
Na
Idan ya kalli mai mulki haka yake masa mummunan fata. Shi yasa kawo kanmu gaba ɗaya, innama baghayukum ala anfusikum.
Mm.
Zaluncin ku kanku zai dawo, kanku yake dawo. Saboda haka fata ma ba ma yin ta alheri kullum. Duk yanzu wannan tsadar da wannan zafin, duk inda ka zauna kuka ake. Amma madadin wani ya ce to ku tuba ma Allah, a yi istighfari, a koma ma Allah, in ka san zaluncin da kake ka daina, ka cuci wani ka mayar masa da kayansa, ka tuba.
Mm.
Wannan shi ya kamata a yi, amma ba a yi. Saboda haka bakunan mu suna kashe mu saboda babu fatan alheri a cikin rayuwa.
Ya salam.
Don haka mutane su saba da faɗan alheri akan dukiyoyinsu, akan matansu, akan ƴaƴansu, akan gidajensu, akan dukiyarsu, akan komai nasu, komai.
Mm. Mm.
Yanzu za ka ga balarabe ko a layi kuke, in wani abu ya samu ya ɗan taka sai ya ce barakallah, Allah ya yarhamka, Allah ya ma albarka, Allah ya ji tausayinka.
Mm.
Kaga addu'a yake maka.
Allahu akbar.
Nan kuma yanzu daga ka kuskura ka ɗan taka wani abu da zai zo ya ce maka kai wallahi tallahi iskanci kake ji ma za mu yi.
Na fi ka.
Eh, ya ce maka wai iskanci ma kake ji, wai ya fi ka iskancin ma tukuna. Kai ba ma da sanin sa ka taka shi ba tukuna, baka sani ba ne. Amma zai ce maka fa in iskanci ma kake ji, wai ya fi ka ma iya iskancin.
Ya bar ba haƙuri.
Eh, in banda a Najeriya ta yaya mutum zai zo kawai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce idan ba a yabu kaza ba Allah ya tsine masa? Da kansa yake nema ma kansa lalacewa fa. Da kansa yake nema ma kansa lalacewa, kuma ya ce Allah, ya kira sunan Allah ya ce Allah ya tsine masa, ko ba a sha bol ba, ko in an sha su Allah ya tsine masa, ko in abu kaza ya faru Allah ya tsine masa, ko in an yi da kansa ba yake gayyato Ubangiji wai Allah ya la'ance shi da kansa. Wannan ina za ka yi tsammanin alheri a wajensa? Kansa ma bai yi ma fatan alheri ba, ballantana ya yi ma wani. To wannan shi ne bakuna. Don haka muna cikin matsala. Sai a yi ta ƙoƙari a gyara, a tuba ma Allah, a koma ga Allah, shi ne abin da ya kamata. Na'am.
Allah saka da alkhairi akramakallahu da wannan matashiya, da fatan za mu kama bakunan mu kuma kiyaye domin samun sauƙi da kuma sassauci dangane da al'amuran da suke ci mana tuwo a ƙwarya, musamman a wannan lokaci da mutane suke cikin wani hali. Za mu je gare ku kai tsaye a lambar da kuka saba kira 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin shirin. Ga mai kiranmu na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina maka fatan alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Kana magana da Muhammadu Kwadori.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi.
To mun gode.
Hakan da nan da jikan iyaye.
Amin, mun gode.
Allah.
Madalla, na gode.
Godiya. Kwarai da gaske, 07068642268 za a kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da warhaka.
Barka dai.
Ina muku fatan alheri, kuna magana da Yahaya Lergo Hamida.
Na'am.
Muna godiya.
Malam, Allah jikan iyaye, Allah ya tara albarka, Allah ya tara wa zuriyanka albarka.
Amin, mun gode, Allah ya muku kuma.
Lalle kamar yadda ka faɗa ke gaskiya ya kamata mutane suna riƙe bakunan su, suna sanin abin da suke faɗa.
Kwarai da gaske.
Sannan tambaya na a nan malam.
Na'am.
Kamar yanzu mutum haka yana iya kafurta mutum ne ya ce kai wani kafuri ne?
To.
Shi ne tambaya na, ku tashi lafiya.
To muna godiya.
To shi harkar kafirci wata aba ce wacce take kafin a zartarwa da mutum a ce masa kafiri sai an bi hanyoyi. Ubangiji yana magana ya ce Allah ko baya son kafirai ko kuma ya ce waɗanda suka kafirta. Wannan magana ce wanda ba a ayyana mutum ba. Amma ayyana mutum ka ce masa kafiri ka ayyana shi, wannan sai an tattali hujjoji masu yawan gaske. Sa'annan amma a zo wa'azi misali a ce to wanda ya yi kaza ya kafirta, wannan abu ne wanda ake yin sa kullum. Saboda nassoshin Qur'ani suna nuna akwai innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirta, ko akwai allazina kafaru, waɗanda suka kafirta. Kaga wannan ba a ce ga wani mutum ayyananne ba. Amma ayyana wani mutum a ce masa kafiri a yi shelarsa da sunansa, wannan alƙali ya kamata ya yi a wannan musulunci.
Na'am.
Idan aka jera masa dalilai ga su ga su ga komai ya ƙi yadda, wannan ana iya ce masa kaza. Amma za a iya karanta cewa mutumin da ya ce kaza ko ya yi kaza ya kafirta, wannan haka ne. Amma ayyana a kira sunan mutum a ayyana wannan shine abin da Mamman Bello ya magana, ina jin a cikin tafsirin sa na ko Diya'ul Dinnan in ban manta ba dai ya yi magana.
ko a nuna
Lokacin ma da ya zo yana maganar akan la'ana.
Na'am.
Ya ce akwai la'ana wacce take zuwa gama gari, kamar a ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba alayhi wa la'anahu. Kaga wanda ya kashe mumini, ai kaga ba a san shi ba, kawai wanda ya fada ne cikin aikin, ko sai a ce Allah an ce shi. To aka ga ba a ayyana mutum ba a ce ga sunansa ga gani. To a wannan ƙarƙashin wannan ayar da ya zo yake cewa ba a ayyana wani mutum a la'ance, a ayyana shi a faɗi sunansa a yi masa la'ana. Haka kuma ba a ayyana mutum a kafirta shi sai inda dalili. Amma wanda ya kaza zai zama kaza, wanda ya kaza aikin kaza ne, wanda duk ya kaza ya kafirta, wannan yana nan. Amma ayyana mutum cewa kaga yanzu ko wanda ya musun sallah misali ya ridda, ai ba za a ce gashi gashi ba, an ce ana neman sa da yusta tabu, ana neman sa da yusuba.
Na'am.
To waye zai neme shi? Hukuma ce za ta neme shi da wannan. Idan ta nema ba kwana uku bai tuba ba, to an ce sai masa hukunci na wanda ya yi ridda. Kaga ba wani mutum ne zai zo ya ce ya yi riddan kuma ya masa wannan hukunci ba, sai a hukumance. Saboda haka kafirtawa, kamar yadda hadisin manzo Allah ya nuna, idan fa ka kafirta wani kuma wani bai kafirta ba, to ita kalmar tana shiga sama, in ta rasa inda za ta shiga za ta dawo kan mai faɗanta.
To.
Wannan shi ne hukunci. Saboda haka in ka ayyana wani da cewa kafiri ne aka bincika ba a samu kafircin ba, to kafircin zai iya dawo kanka. Saboda haka a yi a hankali wajen waɗannan
Na'am.
al'amura. Kuma mutane suna da wasu abubuwa wani lokacin a addinance suke da su, wani lokacin kuma haka kawai ake yin su.
To Allah ya saka.
Hatta a filin wasanni ana yi. Wani ma haka kawai sai ce ma kafirin banza. Wannan kalmomin ba kalmomin wasa ba ne, ba na wasa ba ne. Sai da dalilai ƙwarara wadda shari'a ta yadda da su ake iya yi.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi da wannan tambaya da bayani.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Hello?
07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin shirin na lokaci. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Ka rage rediyon ka kawai.
Ka rage, ba ma jin ka sosai, ka rage muryar rediyon ka ko kaɗan matsa kaɗan.
To, lallai na nisa daga gidan.
Yawwa, to muna jin ka yanzu.
Abokina yana sauraron ku daga Lagos yanzu, shi ne yana harkar man fetur, shi ne yana sauraron ku, shi ne yake isar muku da saƙo.
Na'am.
Zuwa ga malam da ta'aziyya na yayanku da Allah ya warasuwa.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan mamaci.
Amin.
Muna godiya.
Malam, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya gafarta maka, ni kuma sako da na aiko.
Amin, muna godiya.
Abubakar ya hawa, Allah ya masa albarka.
Amin, amin, amin. Muna godiya sosai.
A saƙon da yake gaya min batun maganar man fetur.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da Allah ya masa arziki a ƙasar nan. Shi ya ayyana zai sai da mansa ₦400 a dukkansa gaba ɗaya Najeriya ko Amurka. Akan ₦400. Na ɗaya daga cikin abin da ya sa 'yan mai suka yi ittifaki ba su da buƙatar haka. Shi sa wannan hali da kaga an shiga na ikon rashin mai. To na ɗaya daga ciki duk wani dukko da Warri da Fatako da Lagos duk sun hana sai da mai. To su suna yana sauraron ku yanzu haka maganar da nake don shi turo da sanar Allah Ubangiji nake roƙo kamar yadda malam ya yi bayani, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa kuma bin abubuwan da muke munana a ƙasa da malam ya yi bayani shi kuka yake yanzu haka a bakin masallaci da hawaye. Sakamakon wannan bayani da ya ji malam na magana a kansa. Huta lafiya.
To muna godiya.
To Malam Abubakar, ka dai ji saƙo, mu ba mu san shi ba, yana nesa, amma ga abin da yake. Kaga waɗannan waɗanda suke kasuwanci irin nasa ne, amma suka yi ittifaqi ga abin da za su yi. Me ya buƙatar su? Buƙatar su shine al'umma ta sha wahala.
al'umma Inna lillahi.
To, kaga shi kuma buƙatar su al'umma ta samu sauƙi. To yadda yake da buƙatar al'umma ta samu sauƙi, haka muke masa addu'a shi ma Allah ya sauƙaƙa masa al'amura.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya sauƙaƙa al'amarin. Kuma yadda suka haɗe masa baki saboda su samu al'umma ta sha wahala, Allah kada ka ba su nasara a kan.
Amin.
Yawa muna masa addu'a domin annabi ne ya fara yi masa addu'a ba mu ba. Annabi ya ce dama wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya kuma sauƙaƙa mata, to Allah ka sauƙaƙa mata. Jibintan al'amarin al'umma ba sai kana mulki ba, da sana'ar ka ma ka jibinci al'amarin al'umma. Da iliminka na addini ko na boko ko ma na menene ka jibinci al'amarin al'umma, don haka ka sama mata sauƙi ta wannan ɓangaren nan. To yayi iya bakin ƙoƙarinsa. Da haka muna roƙon Allah kuma muna yadda annabi ya addu'a, Allah ya sa addu'ar annabin nan ta same shi.
Amin.
Cewa Allah ya sauƙaƙa masa ya yassara masa al'amuran. Kuma insha Allah babu abin da zai same shi sai alheri in Allah ya yarda.
Allah sa.
Waɗanda su kuma buƙatar su shine su wahalar da al'umma. Kiran da muke musu shine su ji tsoron Allah. Akwai mutuwa. Za ka tara kuɗin nan akan mutane, amma wallahi in kai wasa ba za su maka amfani ba. Ai mun faɗa a cikin gabatarwa. Wannan kuɗin idan kai wasa yadda ka wahalar da mutane, in Allah yadda kuma kuɗin su kuma sai sun zo sun wahalar da kai. In Allah yadda wannan kuɗin kai ma sai sun wahalar da kai, sai sun buɗe maka ƙofofin wahala ta yadda za su hana ka bacci, su hana ka kwanciyar hankali, su hana ka yin aikin alheri, su hana ka ka ji daɗin su. Za ka tara su, amma wallahi sai sun zama musiba a kanka idan kai wasa. Allah yana kishin al'umma. Ya ku masu kuɗi waɗanda Allah ya ba su wata dama, wallahi ku ji tsoron al'umma, ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma wannan al'umma, ku kalli halin da al'umma, ku ji tausayin wannan al'umma.
Kila Allah zai ji tausayin ku. Amma wallahi ba kafara, Malam Abubakar, ina rantsuwa da Allah babu kafara. Wallahi dukkan manufarsu cewa al'umma su sha wahala ne. Ba sun haɗe baki ba? To Allah sai ya tawarta. Sayuhzamul jam'u ne wa yuwalluna dubur. Bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Wallahi Allah ya ce zan rusa taron. Zan rusa wannan taron banzan. Zan rusa wannan gayyar banzan, zan rusa ta. Wa yuwalluna dubur, kuma za su ba da baya. Kowa sai an ga bayansa in yi wasa. Kuma Allah ya ce ba ma haka ba. Sa'ar su ita ce tashin alkiyama za ta faru a kanku. In alkiyama ta faru kuma ta fi komai ɗaci a kanku. Ta fi komai zama bala'i. Su ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah dan na san suna ji. Ku ji tsoron Allah wallahi ku gyara. Muna gaya muku Allah ne ya ba ku wannan damar, in kuka yi wasa kuma damar shaiɗan zai yi amfani da ita kuma ya shigar da ku cikin wahala. Da haka kuna da yadda za a yi ku tausaya ma al'umma. Kuna da yadda za ku tausaya ma al'umma, ku ji tsoron Allah. Wannan ittifaƙin banza ku warware shi. Haka kafirai suka yi zamanin manzo Allah, suka ce za su haɗe baki, suka haɗe. Za su yi mugunta akan al'umma. Allah ya ce sayuhzamul jam'u. Zan rusa taron banza. Zan rusa taron banza wallahi. Wai walluna dubur, kowa sai ya zo ya gudu. Bal sa'atu maw'iduhum, ya ce kuma bayan sun gudu ba za su tsira ba. Alkiyama ita ce matattararsu. Ranar da zan tada ita kuma ta fi komai ɗaci a kan ku. Ji tsoron Allah. Mutum ya dinga ganin wai a zai sauke tirela kaza. Tirela ba Allah ne baka tirela kaza ba. Ka daina wannan alfaharin, an haife ka baka da kozari. A wannan duniyar Allah ya baka, kuma wallahi ya ga dama zai ƙwace.
Sosai.
Kai dai kada ka yadda ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su matsa ma wannan al'ummar. In ku ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su matsa ma wannan al'ummar, to addu'ar annabi sai ta kama ka. Ko ka tara kuɗin Allah ba zai baka jin daɗin su. Saboda haka a ji tsoron Allah. Malam, muna maka fatan alheri da ka zamanto kana jin tausayin al'umma, Allah ya ji tausayinka. Wallahi muna maka addu'a, kuma muna maka zaton alheri, kuma insha Allah za ka gama lafiya. Kuma duk wannan taron banzan ba zai iya cutar da kai da komai ba. Insha Allah. Ci gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Kuna magana da Yusuf Injiniya daga Sabon Gari Kaji Alƙalin Lokacin Gwamnati Bauchi State.
Na'am.
Ina muku fatan alheri na gaida malam kuma.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
A wasu ma lallai kan gaskiya ni zan yi magana ne zan da ƙarin bayani ne kaɗan.
Na'am.
Na'am.
Abin da malam yake lallai idan ko na abuka ne aka samu. To mu dai jama'a gaskiya muna da ɗan kuskure babba.
Na'am.
Na'am.
Kuskure mai shine ba za mu mutum fatan alkhairi ba. Sai dai mu ce wani ma ya kare, ai wani ma da yake ya faɗa ne.
Haka ne, haka ne.
Idan muna son mu samu sauƙi shi ne gaskiya mu riƙa fata alkhairi wa ƴan uwanmu.
Ƙwarai da gaske.
Yawa shi ne sa masu mu, amma gaskiya da ita kuma akwai matsala.
Ƙwarai da gaske.
Yawa Allah ya rufa mu a cikin malam ta lafiya.
Muna godiya da wannan ƙarin bayani.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma hakan yadda duk abin da ya faɗa ɗin haka ne, za ka ga kamar wato kai ma ɗin yanzu da ka zo, wani ma da ya gabata Ya ƙare, ai yayi ya bari.
Yayi ya bari.
Wato ko gaskiya ka ɗauko ba a fatan ta ɗore. Ko gaskiyar ka zo da ita, to ba a maka fatan ta ɗore, sai dai a ce to wani ma ya ƙare.
Ku bar shi zai iya gama.
Eh, ku bar shi zai iya gama. Kenan babu fatan alheri. Mu yawaita fatan alheri. Mu kuma yi ma Allah kyakkyawan zato. Yawa Allah yana son mu, Allah yana ƙaunar mu, Allah baya son mu sha wahala. Duk waɗannan abubuwan da kake gani daga wajen mu suke taso. Allah ya ba mu ikon gyara.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Ina mana fata alkhairi, suna na Alhaji Ibrahim Karamar Hukumar Sarkin Jihar Gombe.
Na'am.
Muna godiya.
Ina so ɗan kasuwanmu na kare musu nasiha.
Na'am.
Lokacin da dala yake tsada suga naira 2,500. Yanzu dala ya yi sauƙi.
Na'am.
Kuma har yanzu ga Naira 2,500. Malam, ɗan kasuwar mu nan a ƙare musu nasiha da Allah ya ƙare shi da domin.
Amin.
Za ka samu mai sayar da muzuci, za ka samu mai sayar da mangoro.
Na'am.
Ya ce in kai mar magana sai ya ce maka dala ya tashi, me ya haɗa mangoro da muruci da dala?
Babu dalili.
Gaskiya duk abin da yake faruwa mu al'umma mu muke ja maka mu kamar yadda malam yake faɗi. Da fatan Allah ya shirye da mu, Allah ya ma zuriya malam albarka.
Amin.
Gaskiya da malam kake faɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka ka.
Amin, muna godiya.
Kuma Allah ya kiyaye karkarin masu shiri.
Amin, muna godiya.
Suna na Alhaji Isa da Karamin kuma Kasuwa, abokin Alhaji Musa daga Kaltungo wannan.
Muna godiya.
Muna godiya.
Madalla, muna godiya.
Godiya. Jazakumullahu khairan. So kamar yadda ya faɗa Malam Abubakar, haka ne. Kaga da azumin mun yi alƙunu, mun yi addu'o'i, mun tashi cikin dare, mun yi ta addu'a, ita kanta kasuwar mun yi ta mata addu'a sai albarka. Amma Malam Abubakar, ba wani ɗan kasuwa da ya appreciate, ba wani ɗan kasuwa da yake kai mutanen nan Allah ya saka musu da alheri, ba wannan.
Sun sharɓe kuɗi kawai.
Addu'ar dalar ta sauka mun yi ta, kuma Allah ya fara nuna mana amsawa, muna godiya. Dalar tana sauka. To duk abin da ake sayan sa da dala ɗin nan ya kamata yanzu a ce ya sauka. In dai gaskiya ne. Abin da ɗan kasuwa zai siyo shi da dala, to dalar ta sauka. In da dala ta kai 1,900 ko da wani abu, to yanzu idan ta dawo 1,000 ko da 200, kaga kenan an samu sauƙin 800. To ya kamata kayan da za a siyo yanzu a gan shi a fili ya sauka. Kuma yanzu kamar yadda ya faɗa, idan ba zalunci ba da mugunta, ta yaya za a yi a kwatanta muruci da ake tono shi a ƙasa, ba odarsa ake ba, ba sai ka yi canjin dala za ka je ka siyo shi ba. Ta yaya za a zo a haɗa shi da abin da yake ana siyo shi da dala a ƙasar waje, a ce shi ma dala ce ta da shi? Kaga wannan nau'i ne na zalunci, nau'i ne na mugunta. Kuma abin da mutane suka kasa gane, idan dan ina da kayan shinkafa a kasuwa, ni kaɗai ne dilarta, kuma ni kaɗai ne nake da ita, saboda haka yanzu zan kanna tsada ma kowa, ko? To shikenan, ai ni ma ba da shinkafar kaɗai zan rayu ba. Zan je wajen mai sai da man gyaɗa, zan je wajen mai sai da nama, zan je wajen mai sai da magi, zan je wajen mai sai da tattasai da tumatir, zan je wajen mai sai da kifi, zan je wajen mai sai da nama, zan je duk waɗannan da na yi tsadar na kuɓuta daga tsadar su kuma.
Ba kuɓuta ba.
Ka shi gana inama ba bai kuma ala anfusikum.
Sakan nawa juna kawai.
Zaluncin ku akan ku zai kare. Shi yasa nace kai ta tsada, misali zaka je hannun mai atamfa. Mai atamfa kai tsada, zaka je hannun mai sai da shinkafa. Mai shinkafa in kai tsada, zaka je hannun mai sai da kifi. Mai kifi kai tsada, zaka je hannun mai sai da shinkafa kai ma. Saboda haka abin ya dinga zazzagayawa. To amma shi Allah da yake rahimun ne sai duk mu taru mai sauƙi. Idan muka yi sauƙi, to sai Allah ya mana saukin gaba ɗaya.
Sai abin ya zagaye mu.
Amma yanzu idan ina gadarar wai saboda ni ne kaɗai dilan shinkafa, ni ne kaɗai dilan mai suga, na fi kowa jari, na haka bari zan matsa, to akwai inda kuma Allah zai matsa mu. So hadisai guda biyu ne, ɗaya albishir yake ma 'yan kasuwa, ɗaya kuma
gargaɗi.
Gargaɗi yake musu da mummunan makoma. Ɗaya hadisin manzon Allah cewa yayi, ɗan kasuwa mai gaskiya, amintacce mai sauƙi, Allah ya yi masa rahama, kuma yana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai ranar tashin alkiyama. Iyakar daraja kenan. Iyakar daraja. Annabi ya maka addu'ar Allah ya maka rahama, ya kuma ce kana tare da shi a cikin taron annabawa kai kana ciki, a cikin taron siddiƙai kana ciki, a cikin taron shahidai kana ciki. Ai daraja ta ƙare. Ina ce ko gwamnati ne a ce kana tare da shugaban ƙasa da ministoci ko da gwamnoni, iya martaba kenan.
To haka Allah zai ba mu ɗan kasuwa mai tausayi wannan martabar ranar tashin alkiyama. Ba daraja ba ce? Me zai hana ba za ka siffantu da wannan ba? Ko me zai hana kai sai ka fita daga ciki? To idan ka fita daga nan, hadisi na biyu kuma cewa yake ɗan kasuwa la'ananne ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Manzon Allah ya ce za a tashe su la'anannu ‘yan kasuwa. Dole ne in faɗa. Dole ne sai na faɗi hadisi. La'anannu haka za a tashe su tsinannu. In ji manzon Allah. Yace illa man ittaqallah.
Na'am.
Sai wanda ya ji tsoron Allah. To man ittaqallah din shine wanda aka yi masa rahama.
Na'am.
Amma in baka shiga cikin wancan ba, to kana cikin la'anannu waɗanda Allah zai tada su ranar tashin kiyama fajirai. Fajirai la'anannu haka manzon Allah ya faɗa. To dan me ɗan adam ba zai zaɓa ma kansa wurin alheri? Kuma manzon Allah ya ce idan wai kana jin saboda tsada za ka yi kuɗi, ba zai sa ka yi kuɗi ba. Manzon Allah cewa yi inna Jibril, ya ce Jibril ya zo yanfusu fi raw, yayi busa a cikin raina. In ji annabi. Jibril ya zo yayi busa a cikin raina. Sai ya ce mun lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Shi yasa ya ce la yajribu hirsu haris, kwaɗayin mai kwaɗayin ya kuɗi ba zai jawo wancan abu ba. Kin ka baka son kai kuɗi kuma ba zai saka wancan abun ba zai zo ba, sai ya zo. Yace ko kai gaggawa da kuɗin haram, ko kai jinkiri na halal su zo, ɗayan biyu. To me na kama a cikin nan sai kai karambanin ka jawo ma kanka la'ana. Dan kasuwa ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, mu muna gaya maka ne. Na rantse da Allah, duk wanda yake jin haushin abin da muke faɗa zai yi kuka kuma sai ya tuna ranar da mun gaya masa. Magana ce ta gaskiya. Idan yanzu kana jin haushin mu don muna wannan magana, to ka gama jin haushin mu, akwai ranar kuma da sai ka ce an gaya mu ban yadda ba ne.
Na ƙi ji.
Za ta zo ranar. In ka ji haushin mu a yanzu, akwai ranar da kuma wallahi sai ka ce mun gaya maka kin yadda kai.
Allah sauke.
Fa atarahu bi dhanbihim, za su yi furuci da zunubin su. Allah ya ce fa suhuqan, a kore su. A kore su kawai, bana son ganin su. Saboda haka ka gyara tun daga yanzu. A gyara jama'a. A yi haƙuri. Tunda arzikin nan manzo Allah ya riga ya rubuta sai kai, kuma ba wanda ya isa hana. To ka bi hanyar da ya kamata. Sai yasa manzo Allah ya ce fa ajmilu talaba, ya ku mutane yan kasuwa, ku kyautata nema, ku nema ta hanyar da ta dace. Ku nema ta hanyar da nake ku bi. Fa ajmilu talaba, ku kyautata neman ku. Kada ku nema ta hanyar haram. Amma arzikin zai zo. Saboda haka ku kyautata neman su kawai zai same ka. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Allah ya sauƙaƙa mana.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Bakar yaya.
Barka da shigowa.
Kai da Malam sunana Uncle President, ina kiran ku.
Ba mu da lokaci.
To kai ne mai kira mu na ƙarshe kuma lokacin ya ja kaɗan ya gurguje.
Ya kure. To a gurguje malam, tambaya ne kaman abin da ya shafi mai fita zakka, kaman ya sai kaya kaman lokacin dala ta tashi. Kaman kayan yana 1000, ka sai shi 1000, sai ya zama da yake akwai kayan da yake ɗan kayan saboda kasancewa dala ta faɗi. Sai ka zo da ka sai shi yanzu da dala ta ɗan ka sai dawo 1,100. To mai tambaya in ya zo lissafi, zai lissafi da wanda tsohon lokacin da ya sai kayan, ko kuma zai lissafi yanda yanzu a kayan ya dawo, amma kayan yana nan da yawa a gunsa, amma mai tsada ne lokacin da kayan ke tsada. Allah ya kara rayuwa.
To abinda musulunci da yake dama shi ne, idan mutum ya sai kaya zai sayar da shi sari yayi, to da farashin da ya sari kaya zai yi, ba da farashin da zai sayar. Farashin sarin kaya da shi zai yi amfani. Saboda ai dama cewa aka yi mai tsada a sai da shi da tsada, wanda aka sayo shi da tsada, wanda aka sayo shi da sauƙi a sai da shi da sauƙi. Musulunci bai ce ka karya kayan ya faɗi ba. Amma idan kasuwa ce ta karya, wannan kuma wani abu ne. Amma dai yadda ka siyo shi, shi aka ce ka yi lissafi idan za ka sayo. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka da alkhairi ya karmakallahu da wannan tambaya ta Uncle Doron, kuma za mu dakata a cikin shirin saboda hukunci na lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske masu kasancewa da mu, musamman wanda suka samu damar kira, muna muku fatan alkhairi, muna godiya. Wanda ba su samu damar shigowa saboda nauyin layi ba, muna muku godiya kuma mun san kuna tare da mu. Da fatan Allah ya amfanar da mu da dukkanin abubuwan da malami ke faɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske a karmakallahu da lokacin ka.
Na gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku a wannan gaba, sunana Abubakar Yahaya nake fatan za mu tare da ku a sabon shirin wani makon. Assalamu alaikum warahmatullah.
أشد الجهاد جهاد الهوى.